Masu sauraro, kuna tare da sashen Hausa na Sardauna TV a cikin shirinmu na labaran mako. Shirin da yake zuwa muku duk ranar Juma'a a mako. Yau 3 ga watan Janairun shekarar 2025. Da farko ga kanun labaran. 'Yan sanda sun yi holin matashiya Shamsiyya da ake zargi da satar wayoyi a jihar Kano. Shi ko gwamnan jihar Rivers, Gwamnan Fubara, ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2025. Har ila yau, ɗan sanda mai wato wanda ya sha barasa ya saki masu laifi guda 13 a ƙasar Zambia. Shugaban 'yan sanda na Hamas da mataimakinsa sun mutu a harin da Isra'ila ta kai wa Gaza. A fagen ƙwallon ƙafa kuwa, za ku je da Marcus Rashford wato ba zai amince da tafiya Saudiya ba a watan Janairu. Ga labaran bi da bi.
Kamini ya Allah in sa mutane yau su barka su gane Sardauna TV wajen faɗakar da al'umma ba hau.
Kawai dai ina satar waya ne.
A kawai ba mu gaya mana yadda kike yi.
Kawai zan je siyan abu, kawai in na ga waya sai na ɗauka.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi holin wata matashiya mai suna Shamsiyya wadda ake zargi da ƙwarewa wajen satar wayoyi a unguwanni daban-daban a jihar Kano. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar, wato Abdullahi Haruna Kiyawa, ya fitar, ya bayyana cewa an kama Shamsiyya ranar 21 ga watan Disamba bayan shekara guda ana neman ta. Shamsiyya ta ƙware wajen amfani da dabaru daban-daban don yaudarar mutane tare da sace masu wayoyinsu, a cewar sanarwar. Kiyawa ya ƙara da cewa Shamsiyya tana aiki tare da wasu mutum huɗu, ciki har da mai aiki wato adaidaita sahu da wani ƙwararren wajen cire wayoyi daga wato makulli don aiwatar da ayyukanta. Wadda ake zargin wato ƙwararriya ce wato mai yaudara wadda ke shiga gidajen mutane da matan aure tana yaudarar su, sannan ta sace masu wayoyi da kuma amfani da su wajen cire kuɗaɗen ajiyarsu na banki, a cewar SP Kiyawa. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya sanya hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2024 da ya kai naira tiriliyan 1.1. Mai magana da yawun gwamnan Nelson Chukwudi ya wallafa bidiyon a shafin Facebook yana nuna cewa lokacin da gwamnan ya sanya hannu a wani taron gajeren lokaci da aka gudanar a ranar Alhamis. Rahotanni daga jaridun Najeriya wato sun bayyana cewa gwamnan ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin ne a gaban jagoran 'yan adawa na majalisar dokoki Victor Oko-Jumbo, wanda ya kasance a gefen gwamnan. Fubara a hakan ne kwana 2 kacal bayan gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 a gaban 'yan majalisar dokoki guda biyar. Hamas ta tabbatar da mutuwar shugaban 'yan sandanta da mataimakinsa a harin da Isra'ila ta kai a arewacin zirin Gaza. Harin ya shafi wato sansanin 'yan gudun hijira a na Al-Mawasi, inda Isra'ila ta bayyana matsayin wato tudun mun tsira. Yawancin waɗanda suka rasa rayukansu mutane wato mata ne da yara ƙanana. Hotunan bidiyo da aka wallafa a kafofin sada zumunta sun nuna yadda wuta ta laƙume wato tantunan sansanin. Wata ganau Aida Muhammad Zannun ta bayyana cewa da misalin ƙarfe 1 na dare ƙarar har-haren ta yaɗa mazauna sansanin daga barci cikin firgici. Ta ce wani tinti kusa da ita yara uku ne suka mutu a cikinsa. Birnin Khan Yunis, inda Isra'ila ta umarci Falasɗinawa su koma don samun kariya, ya ci gaba da fuskantar hare-hare duk da alkawarin kare fararen hula. Duk da haka, wato sojin Isra'ila ba ta ce komai kan wannan hari ba, sai dai sun sha zargin ƙungiyar Hamas da amfani da fararen hula a matsayin makamai yayin aikin. A Zambia kuwa, wani jami'in 'yan sanda ya sha barasa har ya saki mutane 13 da aka tsare a ofishin 'yan sanda don su tafi shagalin murnar sabon shekara. Rahotanni sun nuna cewa an kamo Sufeto Titus Phiri bayan ya saki waɗanda ake tsare da su a wani ofishin 'yan sanda da ke Lusaka, babban birnin ƙasar. Mutanen da ya saki ana tuhumar su da aikata manyan laifuka kamar kisan kai da fashi da makami. A halin yanzu dukkansu sun tsere, kuma jami'an tsaro sun fara gudanar da bincike da farautarsu. A fagen ƙwallon ƙafa za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa Marcus Rashford, ɗan wasan Manchester United, da bai da niyyar karɓar tayin komawa ƙasar Saudiya, wato Saudi Pro League, a wannan watan. Duk da jita-jita cewa Rashford zai iya barin United, ba a samu wata yarjejeniya mai zurfi ba a halin yanzu, kuma tafiya Saudiya ba ta da cikin zaɓukansa na farko. Yanzu tambayar ita ce, wani kulob ne ya kamata ya nemi wato sanya hannun Marcus Rashford? A halin yanzu dai ba a sani ba, yayin da Ruben Amorim yake yawan ƙin saka Marcus Rashford a wasannin da United ke bugawa da ƙungiyoyin hamayya a gasar English Premier League. To jama'a, duka duka labaran kenan. Sashen Hausa na Da Sardauna TV ke magana. Sai mun ƙara haɗuwa. Kuna iya cigaba bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun rahotanninmu.
The Sardauna TV.